Wai ɗan fim ne za a ce yana kwana da mace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda yanzu yanda mutane 'yan mata suke binka, wanda ka haife su, ka jika da su ma suna son ka.
Wannan gaskiya ne.
Ni nan kaina na aurar da 'yan mata guda biyu.
Yaran ka kuma yaran wasu daga waje.
Yaran wani sun zo yin fim. Ɗaya daga Bakwai sake.
Akbar.
Ta zo a tasha. A tasha yarinyar na ga uwarta na sai da biredi, ta kira ta ce, "Da Allah, dama ina ta neman ka. Gashi na same ka. Yaya, ina da wata 'ya ina so ta fara yin fim." Na ce, "To, tana ina?" Ce, "Gobe zan kawo ta." Ta kawo ta, sai na ga cewa ai wannan bafulatana ce yarinyar. Me ya haɗa su da wannan?
Me haɗa su da ita matar?
ita Matan, eh. Da na kira ta gefe na ce, "Yaya?" Ta ce ita daga Bokos take, ta gudu wa iyayenta ne.
Subhanallahi.
Ubanta yana da garken shanu, ya ba wani tsoho ya rinka marar kiwo. Sai kare arziki ya samu tsohon, shine yake so ya biya bashi da yarinyar. Ita kuma ta ga tsoho ne zai lalata mata rayuwa, ta gudu ta zo hannuna.
Allahu akbar.
Ni na ɗauki yarinyar na ajiye ta a wajen marigayiya Zainab Angoro.
Allah sarki, Allah ji kanta.
Na ce zan sa ki a fim, amma sai na ga ma'aifinki. Da kullum ba ta da waya, takardar lamban ma'aifinta ina zaninta.
Ta rubuta.
Eh, ta bani, na kira lecturer ne a Dan Fodiyo University. Na kira an ce, "Sunana wane, kana da ya mai kama kaza?" Ta ce eh. Ji to gashi ta zo wajen mu nan za ta yi fim. In so samu ne ka zo. Wallahi ba ai sati ba sai gashi ya zo. Cikin Hilux abin Sharon da uwarta Yayarta da kowa nata daga Bokos.
da kowa nata.
Suka zo suka same mu a Ngoro. Ce to, na farko ina so ka wa Allah godiya, wannan yarinyar bata shiga Kano ba. Dan da ta shiga Kano, wallahi tallahi sai rayuwarta ya lalace zaka same ta.
A mai gida, ban katse ma hanzari ba. Idan an shiga Kano, su yan fim ɗin Kano kenan suna lalata mutane ne ko ko mutanen Kano?
Ba yan fim ɗin Kano ba, Entirely, ai akwai yan bariki ai. Ina ne ba mutanen banza?
Haka ne.
Ba wai yan fim nake gaya maka ba.
Eh, shi yasa nake son warware mutane masu kallo ne suna
Ba wai yan fim ba, ai dan fim shi mai taimako ne.
Wannan gaskiya ne.
Idan yanzu ni ina son zan yi iskanci, ba sai yar fim ne ko meye zan abin nan ba, ga su nan. Muna nan muna ta ya haƙuri, muna aiki ne ai.
Ina ji, mai gida.
Allah ko ya haƙuri.
Ya haƙuri mai gida, mutane ne. To sai tambaya ta biyu da zan yi maka. Wace irin nasara aka samu? Wannan ma nasara ce, labarin da ka bayar ɗin shi ma nasara ce a rayuwa. To a harkar fina-finai da kuma irin mu'amala da mutane, wace irin nasara aka samu?
Ai nasarorin ma suna nan da dama, tun da an ajiye ni.